Nan da Ganduje da Buhari sun san abin da talaka ko yake ciki? Eh, idan kuwa sun sani dama bala'i ne da zalunci da annamimanci, to Allah ka saka mana. Ka tuna akwai yau mutubula sara'i, ranar da za mu tsaya a gaban Allah. Wallahi sai kun faɗa, wallahi sai kun faɗa, wallahi sai kun faɗa. Saboda mu ba mu da kororo, ba mu santa ba. Mu yanzu ba kororo take shirin kashe mu ba, yunwa ce take shirin kashe mu. An hana mu in mu fita mu nemo ƴaƴayenmu, maza ma an hana su su fita, mu ma an hana mu mu fita.
Malam, ko za ku tafi tare da shi ne? Eh? Malam, za ka bi su ne?
Za a dawo da kai. Ka bi su ne, malam.
Bai shiga ba?
In tattara robobin nan kika.
A wannan wanda sai da nama ka zo.
Muryar ki ya shiga shi.
Gaskiya mutane
Wannan dai shine haraba cikin asibitin da aka ajiye mu da sunan cewa muna da coronavirus. Ku duba alamun waɗannan mutanen, akwai marar lafiya a cikinsu ko alamun rashin lafiya? Da Allah ku duba ku gani. Wallahi idan don neman duniya ne aka yi wannan abun, Allah ya isa mu. Allah ya isa mu a cikin wannan azumin mai albarka, wata mai albarka, a kawo mu guri kamannin wannan gurin. Gashi nan da mu da muke azumi da wayar da basa azumi, kusan abincin mu lokaci ɗaya. Gashi nan sai yanzu ƙarfe 5 za su ci abincin ranar su. Da Allah a duba a gani jama'a, wannan an shiga haƙƙin mu fiye da yadda ba a tsammani.
Wai muna da gwamnati ne, kuma gwamnati ke gwamnati take ƙara tusa mu a akwatin wahala, zaɓen APC.
Gashi nan mu ma dai ba mu yi a tunanin mu, ban mu da wani abu a jikinmu, ban mu da wani cuta a jikinmu, ba abin da muke ji. Tun ran Asabar aka kawo mu nan gurin, ba wanda ya zo ya tsaya ya tambaye mu me matsala.
Aka ce sati 2 ne, yanzu sati nawa ne? Akwai wanda ya fi wata 2, akwai wanda ya fi wata 3 a gidan ubansa da uwarsa. Akwai wanda suka fi sati 2, amma sun zo sun zuba mana nan guri, wai muna da cutar corona virus, saboda suna neman kuɗin su. Sun ɗauki yayan mutane suna talle.
Suna ta talle kawai da 'ya'yan mutane.
Wallahi Allah ya isa kuma za su ci kuɗin. Yaran ba za su ci ba, yaran su ba za su ci ba, kakare su ba za su ci kai duk wanda ne ya dangi da su ba su ci kuɗin ba.
Da ya ba da shawara masu zuwa a A ji a ɗauko wanda ya Dukkan tsakanin mu da su sai dai Allah ya isa.
Aka kuɗin za su rufe. Allah ya isa, wallahi ba za mu taɓa yafewa ba.
Za ka samu gishiri a nan?
Gishiri ba?
Abincin na ba gishiri.
Akwai mai dafa abinci.
Akwai mai dafa abinci a
To me matsala abincinka?
Ba gishiri ba magi abinci.
Babu gishiri ba magi.
To ni ba. Eh?
Ka sa wayan abincin.
Sai da farin magi, ka ce ba
Ba gishiri ba magi,
Ai ba komai ma.
To kai tun da safe ka ci abinci ko yanzu ne?
Da na yau ban ci abinci, wannan shine abinci an kawo mun gashi, sai farin magi, ba magi ba magi ba komai.
Kwanan ka nawa nan?
Kwana na yau kwana na 4.
An zo an baka wani magani da sunan magani?
Ba magani da aka bani ba, ban ga doctor ba ma tun da nan.
To kai a matsayin me aka kawo ka nan gurin?
A matsayin ina da corona amma ba
Ban gane za ku ce wai Abba Kyari ya tafi meeting, shine Fashola ne da zai je meeting na Germany? Ina ruwan me ya kai shi abin power? Fi sabilillahi, ba ku da tausayi mutane, hankalinku yanzu ya kwanta.
Sa Allah isa ciwon yake bin su one by one.
Shi yasa abu kuna neman ku kashe mutane.
Talakawa ba zai bar ku ba. Duk mutumin da dama ya ce tukunya wani ba za ta tafasa ba, tasa ko ɗumi ba za ta yi ba. Tun da kuka hau mulkin nan muke wahala, abubuwa iri-iri suna faruwa, ba abin da ya shafe ku, ba ku san ciwon talaka ba, ba ku san ciwon 'yan ƙasa ba. Babu wani jin daɗi ko wani abu da ɗan Najeriya yake a cibin a cikin wannan gwamnati ɗin, sai dai yau Ebola, gobe corona, Lassa, kullum ana shigo mana da different different things. To Allah baya barci, gashi nan masu kula-kular Allah ya soma bi ta kansu. Ba dai ka yi wa mutum fatan ciwo, amma shi Allah hikima ne da shi.
Ƙarfin ikonsa da mulkinsa ya fi na mutum. In ya gwada ikonsa ya ga dama ma daga Abba Kyari sai Buhari, tunda shi ma kangararren ɗan iska ne. Duk wani munafunci da ake da ƙulla ƙulla, ai da shi suke kullawa. Ai gani ga wani ya ishuwa da tsoron Allah. In har baka kuka ba Buhari, wallahi inda ciwon nan iba Abba Kyari idan ne shi ba bila ba ko a sama ƙasa ta bakwai kake, in Allah ya hankaɗo maka shi dan durin uwarka sai ya kama ka, shege mara tarbiyya, fuska kan tsohon kyaure. Ai in dai Abba Kyari ya shiga bila, to wallahi ko ba su hannu ba, inda Buhari yake bai da lafiya, mutum rabin mutum, na tabbatar yana da wani abu, yana da 20% ɗan rainin wayo daga ciki ake wani ɓaɓɓoyawa. In ba shi yana da ita ba, me yasa za a ce wani Aisha ta hana shi fitowa? Jinjiri ne ko ɗanta na fari ne?